Yanzu jiya da ne maganar matan ƙwallon da shugaban ƙasa ya ɗau kuɗi ya ba su dala $100.
Ya ce equivalent to dollar, naira ne ya wayo cewa equivalent to dollar.
Ehe. Idan ka fassara kuɗin, ka tarjama su daga dala zuwa naira, za su baka naira miliyan 150 da wani abu ne. Haka ne ko? Idan ka tarjama su, ka watsa su, ka fassara su, ka fasa su, miliyon. Haka ya ba each person.
Shi da three bedroom flat a Abuja.
Kowace guda ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙwallon ƙafan, haka aka ba su wannan kuɗin, naira miliyan 150 da wani abu, kowace ɗaya su da gida three bedroom flat. Haka shugaban ƙasa ya ɗauka ya ba su. Eh, haka ya ɗauka ya ba su saboda sun ci ƙwallon Najeriya. Yanzu wannan kuɗin da shugaban ƙasa ya bayar, inda malaman addinin Kirista aka ɗauka aba, da yau kaji malaman Musulunci suna ta faɗa. Inda malaman addinin Musulunci aba, da kaji malaman Kiristanci suna faɗa. Inda malaman Izala aba, da kaji malaman ɗariƙa suna faɗa. Inda malaman ɗariƙa aka ba, da kaji malaman Izala suna faɗa. Inda malaman aka haɗa aka ba su dukkaninsu, da addinin Kiristan da na ɗariƙa da na Izala aka haɗa aka ba su, da kaji 'yan iskan gari suna ta zagi ana ba malamai kuɗi. Amma gashi an ɗau kuɗi maƙudai an ba wa mata 'yan iska fasikai tsinannu, waɗanda Annabi ya ce a tsine musu albarka. An ɗau kuɗi an ba su da gidaje. Ga liman na yana ta fama da gidan haya. Ka duba baka gani ba irin wannan wulakancin da ake yi, kuma sai wani ya ce ba za mu yi ba, ba za a yi magana ba. Aikin wata ɗaya, kin wata ɗaya, 'yan mata, 'yan mata, a lokacin da ga bala'in da ke fama da mu, an yanka mutane, an yi kaza, an yi kaza, an yanka mutum 38 rana ɗaya a jihar Zamfara, har da jarirai, a daidai lokacin da ga watan 200 da wani abu, ruwa na dukansu, rana na dukansu, suna zaune a guri guda a zaune. In ka gaji daga zama ka kwanta, in ka gaji daga kwanciya ka miƙe, babu kuɗin da za a ɗauko su. Miliyan 150 ɗin nan na mutum ɗaya kaɗai, in a ɗauka ana iya karɓo waɗancan, an ƙi. An kuma ƙi ɗaukar jami'an tsaron da za su yi maganin za a karɓo su da ƙarfi. Ya za a yi a zauna lafiya? To haka waɗannan shugabannin namu, waɗannan 'yan iskan sun mafi ba su muhimmanci da fifita su. Ba gaskiya ba ne? Yanzu wani sanata a nan gurin, har addu'a nan kamar wasa, har addu'a nan mun ɗauka da gaske ne, kuma gashi sun ƙware da yaudara, da yaudara, 'yan yaudara ne. Nan malaminmu nan, Malam Sani Alkasim Otaku, haka sanata ya mai alkawari yana gina makaranta, yana ɗan bi da bulon ɗayansa da bulo biyu da bulo uku, yana yi har ya kai linta. Sanata ya zo ya ce a dakata, za a ƙarasa mai aiki. Aka je aka tura ma'aikata, aka yi komi kamar wasa, aka yi sanarwa an fara gini, an ci gaba, aka yi hotuna, aka yi bidiyo, an ci gaba da aiki. Nan duk mun zo mun ɗauka gaskiya ne, mu ta mai addu'a. Tun da ai aikin bai fi nota ɗaya ba an tsaya, shi ba su bashi ya ci gaba ba, shi ba su ƙarasa mai ba sama da shekara kusa, yanzu kusan shekara ɗaya. Kuma abin da a wata ɗaya in an so ana iya yi, nawa kuɗin suke? Nawa ne? Kuma ana iya ɗaukar ɗan fim guda ɗaya a bashi ninkin wannan kuɗin 10. Wannan kuma islamiyyar fa in yayi, na farko dai ba kuɗinsa ba ne ba, kuma aljihunsa zai yi ba. Kuma in yayi sadakatu jariya ne, aikin alkhairi ne, ladan da ya kaiwa gare shi, amma ba za su yi ba. Amma suna iya ɗaukar yan fim su ɗauka miliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗi suna ba su. Yanzu ba duk wannan rigimar da ai ta zagin malamai, kuɗin da suke iya ɗauka su ba wa mawaƙa, su ba wa 'yan iskan nan, ba sa iya ɗauka fa su ba wa malaman addini. Haka malaman nan za su zo, in ma mitin ɗin aka kira su akan maslahar al'umma su ko ƙasa, 200,000 ne za su ɗauka a basu, ko 500 in babban malami ne, ko miliyan 1. Har yau miliyan 1 fa tana ba ustazai, tana ba malamai fa sha'awa. Har yau miliyan 1, har yau miliyan 1, kaga mutum an bashi miliyan 1 yana tsuma. Amma rara rara kamar rara yana iya kyautar miliyan 100, miliyan 50, miliyan 10. Sun isa yanzu irin rarara irin waɗannan 'yan fim ɗin su zo a ɗau miliyan 1, miliyan 2 a bashi, ko 100,000, 200,000.
Sun fi girmama waɗannan 'yan iskan. Shi malami bai san inda zai kashe kuɗi ba ko? Shi sa nake gaya ma wani, nace kai, tsoron Allah kamar yaya? Na gaya ma wani ba Allah, nace malam, ka ba hankali. Shi za ka kake gani mu muke yin wasu abubuwa kai kan mu tsaye, kuma muke yadda muke neman lahira haka muke neman duniya. Kuma da yardar Allah sai mun yi kuɗi na ban mamaki. Mutum ko bai ƙauna Allah sai ya ga mun yi kuɗi wallahi, kuma kuɗi masu amfani wanda za su nuna a jika alaji. Na gaya mai, nace kai, bari ka ji, don kan na yi wani sabo, amma kaga a wannan zamanin da Allah muƙaddara da za a turo sabon manzo, wallahi mai kuɗi za a turo, saboda 'yan iskan masu kuɗin zamanin nan. Wallahi mai kuɗi za a turo malam, da jirgin sama zai zo. In ya zo an a jirgi zai sauka, kuma zai sauka da dalolin Amerika, ya ce na zo ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. Wallahi saboda yanzu ka duba a gani, ka zauna ko riga kware baka sawa, ka gani in ana sauraron karatun naka da ka ɗau za a zafi, za a ce ku bar shi, wallahi yunwa ce, wallahi yunwa ce. Wallahi na gama a wannan zamanin ko annabi za a turo musu, sai dai a turo mai kuɗin gaske, wanda ya fi kowa kuɗi, ya fi su Dangote, ya fi su Tinubu kuɗi, ya fi kowa. To shi ne in ya kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to daga bila ma sai a zo, sai a zo, sai kowa ya duka. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Amma in ba haka ba, wallahi ba za su karɓi wa'azin ba. Allah ya shirye da mu. Kamar lokaci yayi ko? To sai mu tsaya anan, sai mu tashi, sai mu koma wa qauluhu kenan ko al'amrul awwal? A'a, qauluhu zai bi.